Yayin da hukumomin Najeriya suka yi watsi da barazanar da shugaban Amurka ke na kaiwa ƙasar hari saboda zargin kashe Kiristoci, 'yan ƙasar da dama na ci gaba da bayyana ra'ayi kan matsalar da wato kan matsayin na shugaba Donald Trump. Daga cikin waɗanda suka bayyana ra'ayinsu akan wannan barazana har da tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran, Ambasada Abubakar Cika, kuma ga tsokacin da yawa a RFI Hausa.
Amerika dai babbar ƙasa ce wadda ya zan a kulli yomin za su so su yi wani tsokani game da abubuwan da duniya take ciki, har dai abin da ya shahi irin waɗannan abubuwa waɗanda ya zan abin da kowa sani ne Najeriya misali, ko su kansu foreign power suna da interest game da ainihin zamantakewa da muke yi nan wa junanmu, da har an ce ma magana bambancin addininmu da bambancin ƙabilanmu. Saboda sau da yawa kake ganin mu wa mu wa mu mu ne kai kai ƙarar junanmu zuwa irin waɗannan manyan ƙasashe na duniya, ko Ingila ko Amerika ko Faransa, Germany ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, na cewa wannan ƙasa ko waɗannan ƙabiloli ana cin zarafinsu, ko waɗannan addinai ana cin zarafinsu. To irin waɗannan abubuwa sau da yawa aka samun irinsu. To don haka wannan abu wanda barazanar da Amerika ta yi, ni bani mamaki ne. Duk wannan abu ya faro ne da gare mu nan mu 'yan Najeriya, ba da gare su yake faruwa ba.
Ambasada Abubakar Cika kenan. To duk dai kan wannan batu, Rukaya Abba Kabara ta duba mana mahangar masana dokoki na duniya kan yiwuwar kai harin da shi shugaba Donald Trump ya yi wa Najeriya. Ga rahoton da ta hada.
Dokokin tsaro a Najeriya irin su Manjo Sha'ibu Galma mai ritaya ke cewa wannan barazana ce kawai Trump ke yi, amma ba shi da hujja ko kuma hanyar da zai iya kai wa Najeriya hari saboda wannan matsala.
Duk duniyan nan ba wata ƙasa da za ta taɓa yarda da wannan. Ai ba zai iya faɗa ma ƙasa hakan nan kawai ba ya ce yana so ya tare Kirista daga Musulmi, tun da yake ba an rubuta a goshin kowa bane.
Kawo yanzu dai wasu na ganin wannan barazana watakila ba za ta rasa nasaba da rashin jakadun Najeriya a ƙasashen ƙetare ba, amma dai ƙwararru kan harkokin siyasar duniya na ganin samuwar jakadun ba za ta hana wannan barazana ba. A fahimtar ƙwararrun, suna ganin Najeriya ta yi sake don tun watanni 2 da suka gabata wasu sanatoci a Amurka suka fara yada wannan farfaganda, amma mahukunta suka yi shakulatin bangaro da batun. To ko yaya wannan barazana ta shafi 'yan Najeriya, musamman daidai lokacin da ƙasar ke cikin halin rashin tsaro da kuma rarrabuwar kawuna saboda addini da kabilanci? Sanata Shehu Sani ya yi min ƙarin bayani.
Ba wani son Musulmi suke ba, wani son Kirista suke ba, son Najeriya suke ba, kansu kawai suke so. Za a yi ni a matsayi na da ɗan ƙasa ka zo ka ce mini ba ni da yanci in yi irin shari'an da nake so, sannan kuma in fito da doka in min daidai, sannan kuma kai za ka zo ka kawo mini hari? Wannan ba kan ka'ida yake.
Gwamnatin ƙasar ta cikin martanin da ta mayar ta ce Najeriya na cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke fama da matsalolin tsaro wanda kuma yake shafar dukkanin ɓangarorin addinai, don haka ikirarin kisan mabiya addinin Kiristan ba gaskiya ba ne. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin Chadi ta sanar da rufe iyakarta da Najeriya a wani mataki na tsaurara matakan tsaro wanda ya biyo bayan barazanar da ake yi, wato barazanar zargin da ake yi cewa akwai yiwuwar Amurka ta kai hari kan 'yan ta'adda da ke sassan ƙasar ta yammacin Afirka. Wata majiya daga N'Djamena ta ce shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ne ya bayar da umarnin rufe iyakokin ƙasar da Najeriya sakamakon bayanan sirrin da suka nuna cewar 'yan ta'adda daga arewacin Najeriya na shirin tsallakawa zuwa Chadi. To duk dai daga Najeriya, wato fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Mato na Mato da aka fi sani da Malam na Ta'ala ya rasu bayan fama da rashin lafiya. A kwanakin baya ne bidiyon Malam na Ta'ala ya karaɗe shafukan sada zumunta sakamakon tallafin da ya samu daga shugaban Nijar Abdurrahman Tchiani. Salon wato salon fitowarsa a fina-finai da ba da nishadi ya ja hankali sosai, musamman a shirin nan na Daɗin Kowa da ake shiryawa a gidan talabijin na Arewa 24. Bayan rasuwar nasa, mun tuntuɓi Muhammad Sani Moda, guda daga cikin jarumai a masana'antar ta Kannywood da suka shafe shekaru 15.
Allah ya kaddara Na san na ta'ala shekara 15 da suka wuce baya zuwa 20. Watan abin da ya fi burge yake burgewa tsakani na da shi shine, kin ga shi ba dan jihar Kano ba ne, amma a yayin duk da mu zo irin wasannin da muke da 'yan Kano, a zaka je muna wasanni tare da shi, wanda wannan abu ya bani dama muka kulla zumunci babba tsakanin ni da shi. So a wannan lokaci sai zama na kawai tamkar abokin wasan a zage-zage ne. Na biyu, har ga Allah ban taba ganin fushin shi ko ɓace ran shi wanda za ka ga yana yi tsakanin kila don mun je location, kila ce yau an samu dama da za a sami ɓacin lokaci, a ce kafin a yi muka ayyukan ku ya zama na cewa kuna ta jiran nan, a cewa ya yi fushi tun abin da ba fara mana ba, a yi kaza ba, a yi kaza ba, a yi kaza ba. Mutum ne wadda yana riƙe girmansa fiye da inda mutum yake tunani. Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta.